Ƙungiyar nan da ke da kyakkyawar hulɗa tsakanin 'yan sanda da kuma al'umma a jihar Kebbi, wadda Dr. Saratu Mamman Mera ke jagoranci, ta raba tallafin abinci tare da audugan mata zuwa ga matan 'yan sanda da kuma waɗanda suka cancanci su mori wannan shirin. Hajiya Ramatu Umar Hadeja, shugaban matan 'yan sandan jihar Kebbi, ta yaba tare da jinjina bisa ga wannan rabon tallafin da aka kawo ma matansu, inda ta yaba ƙwarai da gaske tare da kira da sauran masu hannu da shuni da a ci gaba da ba da kulawa ga waɗanda suka ba da rayukansu domin ganin cewar an samu ingantaccen tsaro a jihar Kebbi.
Ina mai matuƙar godiya da wannan rana, tsayuwata a gabanku da wannan ziyara da 'yan uwanmu 'yan PCRC suka kawo mana. Ziyara ce da zumunci da nuna ƙauna da soyayya. Haƙiƙa wannan abun mu suka yi mawa, don Lafowa mu ne. Kuma wannan abun da suka yi shine zai ƙara nuna wa gwamnati da non-governmental organization ma cewa akwai wasu fa bayin Allah da ya kamata a kula da su, a ba su taimako fiye da duk inda zaka je ka taimaka. Kamar yadda 'yar uwata chairperson PCRC ta yi magana, duk wasu iyayen marayu da za a tallafawa ko a taimaka musu bayan na Lafowa ne, saboda mazansu sun sadaukar da rayuwarsu da ransu da lokacinsu akan tsare lafiyarmu.
Dr. Saratu ta yi na'am game da irin tarbon da suka samu daga matan.
Wannan rana rana ce ta farin ciki gare mu, ɗaya daga cikin ranaku ne waɗanda muka keɓe domin sada zumunci tsakaninmu da 'yan uwanmu. Idan muka yi dubiya, wannan wata da muke ciki wata ne na albarka, wata ne na alfarma, wanda yake mukan yi ƙoƙari cikin wannan wata zamanmu na al'umma mukan kusanci juna, mu tallafa ma juna. Mu kanmu a matsayinmu na 'yan PCRC mu yi amfani da wannan dama domin mu ziyarci 'yan uwanmu, mu ɗan zo musu da wata tsaraba wanda yake ba wai dan ya isa ba ne, don dai ya zama manuniya ga jama'a na ganin halin da mazajensu suka shiga ha lokacin da Allah ya ɗauki ransu. Idan muka duba wa'annan bayin Allah, iyalai na wa'anda suke mazajensu sukan bar su lokacin da kowa yake neman kariya, su je su kare mu bayan su kansu suna buƙatar kariya. Cikin yadda Allah kuma Allah ya ɗauki rayukansu, sai ya kasance da yawa wa'annan iyalan, kusan in ce mun manta da haƙƙin da muke da shi na ganin cewa mun taimaka musu domin su ɗauki nauyin iyalinsu.
Wasu daga cikin matan waɗanda suka mori wannan shirin sun yaba tare da jinjina zuwa ga wannan ƙungiyar bisa ga irin kulawa da take ba su lokaci zuwa lokaci, musamman irin wannan lokacin na Ramadan.
Gaskiya na yi murna sosai saboda ban tsammanin zan same shi ba, kuma ga shi Allah ya hore an ba mu. Duk inda aka cire, Allah Ubangiji
To, ina sa ran da an ba kowa da kowa ko?
ya buɗe musu hanya inda za su yi, inda suka taimaka mana, Allah ya buɗe musu hanya.
To Allah sai a natsu.
Tallafi mun ji daɗi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah Ubangiji, waɗanda sun ka kawo ga abi, Allah ya nuna mana wata shekara haka duk, Allah ya musu hanyar da za su ƙara buɗa ma kowa da kowa ya samu.
Gaskiya mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya maimaita muna, Allah ya gwada muna wata shekara lahiya.
Abi Shuta, Equity TV.